أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya kasance kana son faɗa ya ƙare tsakanin mutum biyu, ko tsakanin miji da matarsa, ko akwai wanda yake yi maka alkawari baya cika ma, kuma ka gaji kana so ya cika maka wannan alkawarin, insha Allah Tabaraka wa ta'ala ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Muddin akwai wanda yake yi maka alkawari, ko mai gidanka ne zai ce zai yi maka kaza amma baya yi, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Idan kana so faɗa ya ƙare tsakaninka da mai gidanka, ko tsakanin mutum biyu, ko tsakanin miji da mata, za a iya aikata wannan aikin. In Allah ya so yadda, buƙata zai biya. Duk abin da ake yi tsakanin abin da muka faɗan nan, duk abin da ka yi a kai, inda ka yi niyyanka a kai waɗannan abin da muka faɗa guda biyu, ko a raba, ko a yi sulhu tsakanin mutum biyu, ko ana yi maka alkawari ba cikawa, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirri. Bi iznillahi ta'ala buƙatar ka zai biya a cikin gaggawa ma kuwa, tsakanin kwana 7 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ƙwai guda ɗaya, ƙwai kaza, ko na gida ko na bature. Idan ka samu na gida yana da kyau, wato ƙasar ƙwai kaza Hausa. Idan ka samu ƙwai kaza na gida yana da kyau. Idan ka samu na bature shi ma za ka yi amfani da shi. Na'am, idan ka samu wannan ƙwai ɗin, sai ka samu farin takarda kamar wannan, wato ka samu farin takarda kamar wannan takardar. Ina fata ana angowa. Nan sama sai ka ismul talibu, wanda yake da buƙata. Misali yanzu in dai kai ne kake so wanda yake maka alkawarin da baya cikawa, kana so ya cika, sai ka rubuta sunanka a nan. A niyan da kake so sai ka rubuta a tsakiya, ko da wani yare. In dai kai Bafulatani ne, ka rubuta da Fulatanci. In dai kai Bahaushe ne, ka rubuta da Bahaushe. In kana jin Larabci, ka rubuta da Larabci. Kowane irin yare sai ka rubuta na tsakiya. Sunan wanda kake so ya cika maka alkawari sai ka rubuta a nan kasa. Ina fata an gane, ka rubuta a nan kasa. Haka za yi. Idan ka gama wannan rubutun, sai ka samu farin roba. Farin roba kamar irin wannan, wanda yake da marfi, ka ga marfin shi nan. Idan aka samu wannan farin roba, sai ka shimfiɗa wannan a ciki, ba so a lankwasa shi. Haka saka shimfiɗa a ciki, ba so takarda ya lankwasa. In dai niyan da ka sa a ciki idan yana da dan yawa, ka san saka dan samu takarda mai dan faɗi, sai ka samu roba wanda ya fi wannan. Ba lallai ba ne ya kasance fari ba, ko kore ka samu, ko duk wani irin roba ka samu, za ka yi amfani da shi, amma ya kasance mai marfi. Ba so a lankwasa wannan fifar. Idan aka samu haka, amma idan ka samu niyan da ka sa a cikin wannan farin takardar da ka shimfiɗa a cikin wannan robar, sai ka ɗau wannan ƙwai ɗin.
Sai ka yi wannan niyyar, sai ka fasa shi a cikin roba. Ba wai za ka buga shi ne da robar. In ka yi na farko, in bai yi ba, ka sake doka, ka sake buga shi a kan takardar da ka shimfiɗa a cikin robar har ya fashe. Idan ya fashe a ciki, sai ka rufe shi. Idan ka rufe shi, shikenan, sai ka je ka hajiye shi har tsohon kwana 7. Idan kwana 7 ya yi, sai ka je ka jefa da shi a cikin jeji kawai. Saboda idan ka ce ana so a haɗa nashi ne, domin idan ka ajiye shi gurin da wani zai buɗe shi kafin kwana 7 ya yi, gaskiya sai ya samu matsala, ba lallai ba ne ya yi ba. Amma kafin kwana 7 din, insha Allah ya riga ya gama aikin da yake so ya yi, bi iznillahi ta'ala. Amma wannan aikin ana yin shi ne ƙarfe 1 dare, ba yin shi da rana. Karfe 1 na dare, ka tashi ƙarfe 1 na dare sai ka aiwatar da shi. In Allah ya so yadda, buƙatar ka zai biya. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri da ƙarfi sosai. Idan mutum yana yi maka alkawari baya cika maka, ka yi masa wannan sirrin. In Allah ya so yadda, wannan alkawarin sai ya cika maka da kanshi. Amma ya kasance wanda kuke yawan ganin juna, wanda kuna ganin juna, ba wai wanda ko yana wani ƙasar, kai ma kana wani ƙasar, sai ka ce ko wanda baka taba ganin sa ba. A'a, ba haka ba ne. Ko kana ganin mutum akan social media, ko kuna magana da shi a waya, ba wannan muke nufi ba. Wanda kuka taba ganin juna, kun taba ganin juna ido da ido, shine zaka iya yi wannan aikin ya kama shi. Ina fata an gane. Allah uban ya samu dace. Allah uban ya ba mu sa'a da nasara. Ina so a san cewa Allah shi kaɗai ne mai cika alkawari. Na'am, Allah Ubangiji ya yi mana jagora. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu, ko a tura mana sako akan comment section, ko ka kara tuntuɓe mu akan WhatsApp number. Amma kar ka tura mana sako a WhatsApp, domin idan ka tura sako a WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu diban sako ka da wuri ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kafin mu tafi, ina waɗanda suke son bincika game da taurarinsu? Insha Allahu, idan kana so ka bincika taurarinka, wato wani irin aiki ya kamata ka yi, ko wani irin sana'a ya kamace ka don ka samu nasara da yawa, kuma da abubuwan da ya kamata ka kula da shi, kuma da wanda ya kamata ka guje shi don ka samu nasara rayuwa, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tuntuɓe mu a kan WhatsApp number, ko ka tura mana sako a comment section. Amma kafin ka tura sako, sai ka san date of birth ɗinka, wato ranar haifuwarka, wata ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko a watan miladiya ko na hijiriya, sai ka san ɗaya daga cikin wannan. Amma in dai baka san shi ba, baka san ranar ba da aka haife ka da wata da shekara, ba zai ka kira mu ba. Ko ka san shi da miladiya ko ka san shi da hijiriya, wato na watan sama kenan. In dai ka san ɗaya daga cikin su, za ka iya tuntuɓar mu. Insha Allah, duk abin da ake ciki za mu yi bayani. Allah za mu yi bayani idan ka tura mana sako. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am, in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma dukkanin abin da muke ta aikatawa na asirare ko na addu'o'i, ya Allah ka sa mana istijaba a cikinsa. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.